Masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, yau shirin na Zauren Adabi shiri ne na musamman, tunda kai tsaye muke yo shi daga Muhasa Talabijin a cikin shiri na musamman. Barkanmu da warhaka, sannunku da jimirin kasancewa da mu. Sunana Muhammad Awal Suleiman, kamar kullum duk ranar Lahadi warhaka, muna kawo muku a shiri na Zauren Adabi inda muke tsifa da taza dangane da abin da ya shafi al'ada ta Malam Bahaushe, daga haihuwarsa, rayuwarsa, aurensa, mutuwarsa, sana'o'insa. Muke taskance su domin kar su zamto sun gushe. Kamar kullum ina tare da 'yar uwa abokin aiki Binta Abba Yakasai. Hajiya Binta, yau ga mu a talabijin cikin Zauren Adabi, kuma masu sauraron mu a rediyo su ma kai tsaye suna tare da mu a daidai wannan lokaci.
To masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To bari in ari bakin su in ci musu albasa. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga hannuna na dama ina tare da Dr. Salisu Nagari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To dakta, kuma ko mura ta kama ka ne?
A ba ta kama ni ba.
To ba sauraro muna tare da Dr.
Duk dai lokacin
Salisu Nagari, masani na tsirrai da cututtukan Malam Bahaushe da kuma magungunansu. Dakta, muna farin cikin kasancewa da kai a Muhasa Talabijin da Rediyo.
Masha Allah.
To Binta, yau shirin Zauren Adabi zai dubi cututtuka na asali na Malam Bahaushe, wanda akwai waɗanda suke ganin akwai cutukan da suke na asali na Hausawa ne, waɗansu cututtukan kuma kamar aro su aka yi.
Aro su aka yi.
Ko in ce aro su aka yi ko kuma samo su ake yi.
Ko cimaka ta kamo su.
To kin ji dakta ya ce Cimaka
Ƙirƙirar su ma aka yi ba?
Cimaka ta kawo su.
Cimaka ta kawo su.
Eh, ina ganin dakta ya fara shiga cikin shirin tun kafin mu shiga, ya ce cimaka ta kawo su. To dakta, kai tsaye za mu so ka ɗan bayyana mana kanka da kanka, duk da na riga na ambaci sunanka, Dr.
Na'am.
Salisu Nagari, amma na san akwai waɗansu laƙubba ko in ce laƙabe-laƙabe waɗanda suke a tattare da wannan suna naka.
Haka ne, ba za a rasa ba. Assalamu alaikum a karo na biyu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Salisu Ɗahiru Umar dai shine sunana cikakke.
Na'am.
Shi wannan Salisu Nagarin zai iya kasance suna ne wanda ya fi shahara a tare da ni. Wannan sunan sakamakon inda nake da mallaki da shi wajen sana'ata. Sunansa Nagari Bookshop. Sannan kuma duk wasu al'amura nawa ina ƙoƙarin saka wannan sunan da ya kasance yana replacing ɗina a inda bana nan, wannan sunan ya wakilce ni.
Ya wakilce ka kenan. Ka san Zauren Adabi muke, to don haka duk kalmar da kai amfani da Turanci sai ka fassara ta.
To, yana wakilta ta shi wannan sunan ko a wurare ko kuma a waje. Don wani wajen ma iya sunan laƙanin ne yake nake tura shi in ce Nagari ne yake wannan magana. Sannan kuma ni a Kano nake, daga Gwammaja, Dala Local Government. Bayan rayuwa an yi makaranta haka ta Islamiyya kamar yadda al'adar Bahaushe take. Daga tashin yaro za a sa shi a makaranta haka ta kan layinsu ko ta baya. Sannan kuma an samu dama an shiga irin makarantun nan na boko kenan. An yi firamare, an tafi sakandare, amma aka samu dama aka je polytechnic. Daga nan kuma sai aka yi irin abun nan kamar za a ce kamar aron hannu ko kuma abin da yake ranka kake so ka karanta amma ba ka samu inda za ka je ka karance shi ba. Dole sai dai ka tafi wajen da suke kira professional, wajen ƙwararru, koyon waje na ƙwarewa. Ba wai wanda kamar jami'a ta ƙirƙira ta ba su fili ba. A irin makarantun nan na gefe wanda suke yauwa suke haɗuwa su ba da shi, wanda da Turanci suke cewa professional certificate.
Waɗanda ƙwararru na sana'a suke haɗuwa Na'am.
To irin wannan al'amuran shi ya daɗa bani ƙwarin gwiwa akan wata buƙata da na jima ina da ita na sanin wani abu daga cikin herbal, tsirrai, aiki da su da kuma ganyayyaki da itatuwa da kuma bishiyoyi.
Na'am. Ganyayyaki. To bayan ka yi karatu na ilimin gudanar da harkokin gwamnati kuma gudanar da harkokin al'umma, kuma kai kana da ra'ayi da sha'awar ka je ka yi karanci abin da ya shafi ganyayyaki da tsirrai.
Na'am. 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 Shi ne ma wannan ra'ayina tun na yarinta. Sannan kuma na jima da shi a raina na sanin wani abu daga cikin likitancin Bahaushe. Saboda shi ma Bahaushe kamar yadda waɗancan wanda ake kiransu da doctors a yanzu a duniya, shi ma Bahaushe da ya samu wata 'yar dama a duniyar za a ji sunansa, duk da a yanzun ma ana ji. Saboda shi yadda su suke cewa sun yi aiki da kaza, Ya ba da fa'ida ko an warke daga kaza. Shi ma Bahaushe tun a da, tun kafin ma colonial, tun kafin mulkin mallaka ko kuma wasu su shigo ƙasa Hausa, Bahaushe yana da tsarin likitancinsa. Sannan kuma yana da masu duba lafiya, kuma yana da cututtukan da suke faruwa a rayuwarsa. Duk da dai daman
Salisu ya fara gangarawa ya shiga maudu'in namu.
Shiga cikin shirin gadan-gadan ba.
A inda ya fara batu na dama Bahaushe yana da cututtukan da ke damunsa da kuma hanyoyin da
yake bi ya warkar da cutarsa.
To amma Salisu, iya Bahaushe ne yake da wannan?
Kowace al'umma tana da nata.
kuma Misali.
Kowace al'umma tana da nata. Misali, ai ita cuta da magani duk buƙata ce. Misali, magani buƙata ne. Da ɗan adam ya tashi Allah ya halicce shi, sai ya saka masa ya ji yunwa. To wannan yunwa sai ta gangarar da shi zuwa fagen yin noma.
Noma.
Sai ya noma abincin da zai ci don ya tsira daga barazana ta rayuwarsa ta yunwa. Tunda yunwa za ta iya sa shi ma har ga halaka, tunda tana kisa.
In zan yi fito ɓalo-ɓalo, sai in ce mutum yana tsoro ya mutu, don haka dole ya je ya karta ƙasa,
Yauwa. Dole ya je, yauwa, ya karci ƙasa ya yi noma.
Noma.
To haka ita ma buƙatar magani. In cuta ta kama mutum, zai buƙaci magani. To wannan buƙata kuma ɗan adam duk inda yake yana tare da cuta. Zai iya samun cuta ko ta dalilin canjin yanayi, ko kuma ta dalilin wasu cimakar da ya ci, ko kuma ta dalilin ma wani abu da ya harbe shi na dabbobi, ko kuma faɗuwa ko kaza. To wannan abun ana samun sauƙinsa ne ta ɓangaren amfani da magani. Shine mafi shaharar al'amura, duk da dai Allah yana iya warkar da komai da komai. To amman dai a dawo shari'a, shine za ka yi aiki da magani kaza in cuta kaza ta same ka. Buƙatarsa ta ya fita daga cutar da take damunsa, misali wadda al'umma suka fi yawo da ita, ita ce kamar harkar manarkar abinci wanda ya tattare da ka ci ya ƙi narkewa, ko ya tafi basir, ko ya tafi ya riƙe wata majiɓinta ta haihuwa, ko kaza ko kaza, ko hanji. To wannan buƙatar ta ya kuɓuta, sai ya bincike akan ya gano menene maganin kaza don in kaza ya same shi ko kuma kazan da ya same shi ya warke.
Wato tun asali Bahaushe shi yana da wannan kimiyyar ta iya gano tun daga kaza ya same ni, yaya za a yi in samo maganinsa.
Yana da wannan kimiyya. Yauwa.
A Salisu, masana irin ku sun kasa cututtuka gida-gida.
Haka ne.
Waɗanne ne asalin cututtukan Bahaushe?
Asalin cuta sai dai mutum ya koma can al'ada. Tunda ita al'adar Bahaushe, kamar yadda duniya take, kowa yana da kalar al'adarsa, har addinai. Za ka ji an ce wane yana yin al'ada, sai ka ce ba al'adar yau waɗanda ba musulmai ba. Wancan yana yin ta musulmai, wancan yana yin ta wanda suke suma kamar maguzawa. A'a, to wannan al'adar ita ta haifar da za ka gangaro kan sana'o'i. Wannan sana'o'in nasa na Bahaushe tun a da yana da su da yawa. Akwai irin su noma, akwai fatauci, akwai saƙa, akwai ƙira, akwai irin su noma, fatauci, akwai su dai da yawa sana'o'insa. To kowane gida kamar ka ɗau jami'a ne wannan gidan. Kowane gida zaman kansa yake yi a ɓangaren likitanci. Yanzu misali, duk mai neman maganin sanyi da kuma maganin da zai tafi masa da wani abu da ya maƙale masa a maƙoshi, ai haka ake cewa ya je gidan masunta. Kaga kenan gidan masunta ya koma madadin wani ɓangare na ilimi a jami'a. Tunda a jami'a ana yin ɓangaren da ya shafi maƙogwaro, throat. Duk cututtukan da yake nan wajen a medicine akwai waɗanda suke kula da shi. Shine za ka ji suna cewa da kunne, da haƙori, da jijiya ta ido duk tafiyarsu ɗaya. To tun a da Bahaushe yana da wannan tsarin. Shi yasa za ka ga an ce cuta kaza masu sana'a kaza ne suke maganinta. Kamar da gaske ne.
Kuma da gaske ne misali
Har yanzu abun. Ai ita al'ada ana tafi da ita ne in ta saɓa da zamani. To zamanin bai tafi da ita ba. In ka koma can baya, ilimin wannan ilimin ai tsohon ilimi ne. Tun a Yunani, mutanen Girka, akwai masanansu da suka yi rubuce-rubuce da dama a wannan lokacin, kuma suka fitar da tsarin iliminsu na wannan gargajiya. Shi ne mene yadda suke tafi da cutar da take da alaƙa da zafi, sai su ɗauko abu mai ɗabi'ar sanyi su zuba masa sai ta mutu. Mu ma Bahaushe a haka yake. Cutar da take da ɗabi'ar sanyi sai ya ɗauko abin da yake da ɗabi'ar zafi ya saka mata. Kuma wannan tsarin shi ne ilimin maganin Bature a kai yake. Duk cutar da ta kasance a lissafinsa zafi ne ya kawo ta. To in ka bi maganin, ka bi shi a lissafin kimiyyarsa, za ka ga sinadaran sanyi ne mafi yawa a cikinsu.
Da shi yake yaƙarta.
Yaƙar wannan cuta mai wadda ta samu mai yiwuwa mai alaƙa da zafi.
Yaƙar waccan cutar mai alaƙa da zafi. Kuma Bahaushe yana kasa cuta ne kaso biyu a wajensa. Akwai ta sarari, akwai ta ɓoye. Ta sararin ita ce wadda ido zai iya gani ko kuma na'ura ta hango ma. Misali, tun da, tun tale-tale.
Tun da, tale-tale shi dama Bahaushe haka yake yi, ya kasa ta gida biyu.
Ai Bahaushe ya jima da wayewa. Kawai dai duniyar tamu ce alhamdulillah, amma Bahaushe ya jima da wayewa. Ko a yanzu wani ɗan dama da zai samu rabin damar da waɗancan suke da ita, kai ba rabin dama ba, a raba damar su huɗu a bashi ɗaya, to sai ya tsallake su. Saboda shi abun a jikinsa yake. Sannan kuma abun daman can tun iyaye da kakanni a haka aka taso. Sun ga iyayensu suna kaza, su ma a haka suke. Da sallah babba sun ga iyayensu suna yin kunun tsamiya, su ma suna yi har yanzu gidan Bahaushe. To wannan ai tsamiyar shine sinadarin. Ka ci nama, wannan tsamiyar ya je ya wanke dattin da kuma maiƙo-maiƙon duk da ya tsaya a ciki kai ya baka matsala. Wannan shine kimiyya ta Bahaushe. Sannan kuma cuta da yake raba ta kaso biyu. Dawo da kai, yana raba ta ne akwai ta sarari, akwai ta ɓoye. Ta sararin ita ce abin da ido zai gani. Wani lokacin har hannu ya taɓa. Shine ta sarari, shine Bature yake cewa physical. To ƙila ko mun riga shi ko ya riga mu. Sannan kuma yana da ta ɓoye. Ta ɓoyen shine wanda yake cewa cutar kurwa. Bature ya ce spiritual. Akwai kuma wadda yake cewa mental, cutar tunani. Akwai duk ba a gani, abstract, abin da ba a gani ne da Bature ya ce abstract.
Kaga duk ba a ganin su, ba a iya taɓa su.
Akwai kuma cutar da ta kasance ta emotional, rai ne. Akwai kuma wadda take ta haƙƙi. Shine yake wani karin magana, alhaki kwikwiyo ne. Ai cuta ce. Yanzu ƙwararren likita in ka kawo masa patient, yana kallonsa zai ɗau wannan cutar ne kaso 5 ya kalle shi da idanunta sa. In ya kalle shi zai mai tambayoyi, shi ma yana consulting, yana bincike na lafiya shi kansa Bahaushe tun a da. Zai tambaye ka me kake ji, kaza nake ji, a wane ɓangare kaza ne, me ya faru, me ya kawo hakan, kaza na ci. Sai ya ɗau matakin da zai kawar da wannan. Kaga in ka koma cutar nan ta ɓoye, su ne wanda al'umma ba su fiya bincike a kansu ba. Cutar tunani, ai abin da yake musabbaba ta ko kuma yake kawo ta damuwa da tsoro da fargaba. In fa muka haɗu da wane sai ya ce sai ya buge ni, kuma kullum da wuƙa yake yawo. Za ka ga mutum yana ta ramewa an rasa dalili. To wannan fargaba kai ya haɗu da wannan wanda yake tunanin zai make shi, shi ya kawo masa wannan cutar. Dan haka in ka zo ka jiƙa masa wani sassaƙe wani wannan duk ba zai ba.
Na'am, kenan ba kowane ciwo ake baiwa sassaƙe da jiƙe-jiƙe ba.
Yauwa, wancan tsoron yauwa, Yauwa, ba kowanne ba ne ba. Sai dai in so kake ka saukan masa da tunanin a kulin, kamar ka sassaita masa ƙwaƙwalwarsa. In ƙwaƙwalwar ta harbu, sai ka samu tsirrai masu ɗabi'ar ƙanshi. Shi kuma ɗan adam duk inda ya ji ƙanshi ko a yanzu ka saka zai sa za ka ga waje in ana so a natsu ko kuma waje ya kai ya kawo sai ka ga an saka abun ƙanshi. Saboda wannan ƙanshin yana tafiya ƙwaƙwalwa ne ya natsar da ita. To sai dai ka aiki da wancan sinadarin ya taimaka maka na ya ɗan dawo hayyacinsa. Amma musabbabin cutarsa na wannan damuwa da fargabar da Bature yake cewa mental tunani, a kawar da wancan matsalar. Bahaushe tun a da yana da ita.
Wato ko da Ko da wani abu yake so son ya kai matuƙa.
Yauwa. Wannan kuma ka dawo cutar rai.
Na'am, okay, to akwai bambanci na tsoro.
Akwai bambanci. Shi tsoro harka ce ta fargaba. Zan yi kaza, akwai kuɗin nan fa bai kai ba. Saura kwana 3, yau saura kwana 2, daga fa gobe shi kenan. Kuma kuɗin ya ƙi dira. Sai ka ga mutum ana ta cewa ya sa damuwa a ransa, ya sa wani abu.
To ba wani sassaƙe da ake ba wa mutum mai
Ba sassaƙen da zai kawar da wannan. Sai dai ko ka je ka biya mai buƙata.
Kamar tsoro ne ya ba fargaba irin ta kana da marar lafiya.
Eh, kana tsoro kar ya mutu ko?
Yauwa, kullum.
Kin dawo dai fargaba, tunani, damuwa duk tana cikin layin mental. Rai ne baki leƙa ba, rai shine tsakanin so da ƙi. Abin da yake da ko mutum ne yanzu ya zage yana son wata, to in dai soyayyar ta zarme ya yi ta ba a daidai ba, sai ka ga ya samu matsala. Saboda shi ran shi ya harba da wannan dafin na so da ko ƙi.
To Salisu, bari mu bi a hankali.
To.
Masu kallo da sauraro, kuna cikin zauren adabi a cikin shiri na musamman na talabijin da rediyo na Muhasa.
Haka ne.
Ka yi batu da mutumin da yake son wani abu ko kuma yake fargaba, bari mu fara da fargaba ko tsoron.
Eh, akwai kuma kurwa.
Me Bahaushe, ko kuma kurwa. Me Bahaushe yake amfani da shi wurin saisaita masa tunaninsa ya natsu?
Misali, harka ta fargaba. Bahaushe yana aiki da tun da fargaba ai ta alaƙantu da ƙwaƙwalwa. Yana ƙoƙarin samo masa sinadaran da muke kira masu cooling, masu sassanya masa tunaninsa, ƙwaƙwalwarsa.
Daga ciki akwai irin su ɗaɗɗoya. Za ka samu don ma mutane ya kasance ba wai sai tsirran da na faɗa ba. Tunda tsirrai suna ma yana bambanta daga nahiya zuwa nahiya. Sannan ko kamar misali a Kano nan cikin ƙwaryar Kano akwai wata bishiya da ake cewa ararraɓi. Amma in ka je Ɗanbatta, na taɓa zuwa Ɗanbatta sai na ji suna ce mata hannu. Ƙila da za ka yi wani wajen za ka ji sunanta ya bambanta. To don haka yanzu dan mutane da kuma masu sauraron mu su fi fahimta, sinadaran da suke sauke ɗan tuna suke rage kaifin abin da ƙwaƙwalwa ta ɗauka na lodi na tarkace su ne irin sinadaran nan masu ɗabi'ar ƙanshi da ba wari ba ƙanshi. Irin za ka ga Bahaushe yana cewa a zuba na'ana a shayi, a samo kanumfari, a samo citta, a samo ɗaɗɗoya. Wannan tsirran za ka ga majority mafi yawansu mafi akasarinsu sun fi ƙarfi a ciyayi.
Wato wannan ƙanshin da zai ji shi ne maganin, shi yasa wasu sai su ce maka ararraɓi na maganin hawan jini da damuwa.
Wannan ƙanshin da zai ji shi ne zai dawo a natse. Yauwa. Shi ma ba shi ba ne ba, ƙaransa ne mai ƙanshi. A ita bishiya gaba ɗayanta in ka kalle ta daga samanta har ƙasanta wata makaranta ce mai zaman kanta. Yanzu in ka ɗau danya, ka ga danya gaba ɗayanta muna cin ɗan ko?
In ka ce danya ka ga ƙila ka ɗan ka nausa.
Yauwa. Yauwa.
Mu dawo mu ɗau zogale.
Ɗau zogale.
Eh, ka ga na san Binta ma ta san zogale ko?
Yanzu zogale in ka ɗau furensa ai fari ne.
Eh. Furen zogale.
Fari ne. Ganyensa kore ne. Sassaƙensa kuma za ka ga jikinsa yana da kamar ɗan santsi-santsi ko ba shi da kaushi kamar darbejiya. Yauwa, in kai ƙasa kuma ka tono saiwarsa za ka ga tana ƙanshin minsileta. Ko ka je gida ka jarraba.
Zan je in shuka. Binta, zan je in shuka zogale.
Ni muna da ita ma.
Yauwa, ki tono ta.
Ba ƴar ƙwarar ba.
A ai ita sabgar lafiya ai ta tafi buƙatar ma ɗan ƙuran. Saboda in ana kamar ƙalubalantar ka me yasa ka ce kaza, ka fi zage dantse akan ka yi bincike na haƙiƙa.
Ko daga nan ake samun misalai.
To Salisu, mu koma kan zogalen da kake cewa eh a shine ya ɗauko batu.
Ai shine maganin sanyi Wannan duk wanda zai haɗa miki maganin sanyi ya haɗa miki kika ga da saiwar zogale ya ce ai za a nemo zogale, ba fa zogalen yake nufi ba, rufe ma ai saiwar yake nufi. Ita take da sinadarin wancan.
Kuma yanzu kai ka zo ka buɗe masa aiki.
Eh, ai ɗaya biyu ne.
Eh.
Yauwa.
Na'am. To mu je, ka ɗauko bishiyar zogale ka fara magana a kanta. Na san mai sauraro zai so ya ɗan ji wasu fa'ida na wani abu da Bahaushe yake amfani da zogale yake yi da shi domin amfana, tunda kaga zauren adabi muke, to kuma gashi yau mun yi nasarar damƙo ka.
Shi ne ba.
Eh, to mu ɗauki zogalen sai a ɗan yi wani abu akan shi kafin mu koma kan cututtuka.
Shi zogale Shi zogale garinsa, tunda yanzu misali zamani ne, son samu in ka furta na gargajiyar ka haɗa shi da na zamanin dan a san Bahaushe tun a da wayayye ne. Tunda kamar nan kuna wakiltar Bahaushe ne. Kuma ba za a so abin da za a ce Bahaushe ya yi abu bisa jahilci ba, duk da dai ɗan adam ne zai iya yi. To ka ga shi garin zogale tun a da in suka dake shi ai suna zubawa a abinci Bahaushe. Kaga sun zuba shi a abinci ko kunu ko koko ko kuma nau'in wani abincin, kuma haka kawai su danƙe shi da ƙuli su dinga ci. To kaga ai shi vitamin A ne a jikinsa. Binciken zamani ya tabbatar da shi a jikinsa.
A jikin zogale.
Shi yasa yake ganyensa yake ƙara gani. Ai duk vitamin A, retinol, zaka ga sinadari ne na ganye. Yanzu ka je ka duba nau'in refined product irin kayan kamfani. Zaka ga in suna so su ma tabbacin cewa da vitamin A a jiki kawai ido suke sama. Ko in baka misali?
Bai bani misali.
Ka duba buhun fulawa.
Buhun fulawa haka.
Daga gefe zaka ga wani ƙwayar ido. Ko su rubuta ko kar su rubuta, wanda yake kan layin ya san me suke nufi. Sun yi aiki da alkama ne.
Ita kuma alkama
Tana tare da vitamin A. Da haka shi zogale gaba ɗayansa magani ne. Shi yasa na so na kai ka wata bishiyar da ita kuma ba gaba ɗayanta ba ne ba.
Misali.
Kamar danya da na so in kai ka da farko. Kaga ita ana aiki da sassaƙenta wajen tamkau saboda me? Yana da sinadarin tannins, abin da muke ce da shi mai ɗaurewa. Shi yasa zaka ga in ciwo yayi ciwo, zaka ga wani ciwon wani mutumin in ka je wajen likitan Bahaushe ya ce a yaryafa gari kaza ba tare da ya faɗa ma sunan ba. To a cikin irin garurrukan da yake yaryafa, irin sinadarin da ya duba na tannins ne masu bauri. Wani lokacin kuma ɗaci don su kashe ƙwayar cutar.
Yanzu ka ɗebi kamar sassaƙe ko in aka sassaƙo dan aka daka, in ka zuba a bakinka sai ka ji bakinka ya ɗaure.
Ya ɗaure. To wannan ɗaurewar da yake yi Alama ce ta yana da sinadarin ɗaurewa wanda ake cewa a kimiyya tannins. Zai ɗaure. Shi yasa zaka ga ana yaryaɗa shi kan ciwo don me? Ya tsukar da shi.
Ya kame.
Ya kame. Shi kuma wancan in aka saka kuma mai ɗaci, inda ƙwayar cuta shi kuma ya kashe ta. Ɗaci ai antibacteria ne.
Shi yasa duk yawancin magunguna masu ɗaci sai ka ga kamar cutar typhoid haka.
Yauwa. Cutar typhoid.
Eh.
Yanzu in ka dawo cutar da ake ta yi ɗin nan, wani ya yi sau uku, wani sau biyar, iri-irin su typhoid, malaria. Za ka ga ai musabbabin abin aka kalla. Ko shi kansa Bature misali, ai ya kira maganinsa da artemether. To in ka koma artemether ɗin muka ɗauko ta muka aje ta a teburinmu, Artemisia annua sunan tazargade ne da kimiyya. Shi kuma da ya tashi sai ya datse ma ƙarshen tazargade tamu ta ƙauye. Sai ya ce artemether.
Haka.
To yanzu duk wani mai magani in dai ya san lissafin ya bi ta gargaje zai cire wannan malaria saboda protozoa ta kawo ta. Ita kanta ƙwayar cuta ai kala kala ce. Bacteria, virus, protozoa, irin suna nan da yawa.
A zamanance.
A zamanance. Shi kuma Bahaushe a da bai da wannan lissafin, ba mu da wadda da za mu ce bai da shi ko yana da shi, amma dai yana kashe ta. Lissafin tunda ba rubutu a wancan lokutan, amma kuma ai ya riski littattafan magabata irin su Ibn Sina, Fakhruddin Razi, duk yana karanta su. Saboda tun a da Bahaushe ai ɗan alu an baki ne.
Haka ne. To a Dr. Salisu, mun ɗauki lokaci mun yi share fage zan ce. Binta, idan na lura har Binta ne ma ta manta cewa ai shiri ake, na ga ta kamar shi zauna a gaban likita ne a asibiti. To a matsayin ki na 'yar jarida dole akwai buƙatar dole an jima za ki jefo tambaya.
Haka ne.
Masu kallo da sauraron a shiri na musamman a zauren adabi da muke tare da Dr. Salisu Nagari, za mu ɗan leƙa hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora a tattaunawar tamu. Dakta, da sahalewar ka bari mu ɗan sha ruwa, idan mun dawo sai mu ɗora.
Ina fatan alheri.
Ina dalla. To madalla, masu kallo da sauraron zauren adabi ta cikin shiri na musamman daga tashar Muhasa da ke yaɗa shirye-shirye a kan lamba 170 ta decoder Star Times da kuma ta tashar mu ta FM akan mita 92.3 a zangon FM. Sunana Muhammad Awal Suleiman a cikin zauren adabi tare da
Binta Abba Yakasai.
Sai kuma babban baƙonmu a yau.
Salisu Nagari.
To kafin yanzu Binta, mun ɗauko tattaunawa tare da Salisu Nagari. Ya kuma yi mana bayanin waɗansu daga cikin kimiyya ta Malam Bahaushe. Zan koma tambaya ta ta farko.
Na'am.
Akwai waɗanda suke kasa cutuka, misali bayan a raba su gida biyu sai kuma su kasa su gida huɗu.
Haka ne.
To waɗannan lissafin ya kuke yi ku fitar da su?
Takwas ma suke rabuwa.
Na'am.
Shi Bahaushe da farko in ya ɗau cuta, bayan ya cire ta sarari wadda duniya ta fi sani.
Na'am.
Sai ya ce to ta sararin biyu yake kallonta, tunda a jumlace ce ta sarari. Sai ya kalle ta ya raba ta biyu. In ya raba ta biyu sai ya ce akwai dangin da zafi ne yake kawo su. Akwai kuma dangin da sanyi ne yake kawo su. Shi yasa ko masu yin magana akan maganin Bahaushe za ka ji sun ce ya fiye maganar zafi sanyi zafi sanyi. To shi a haka ya koya kuma a haka yake kuma a haka yake magani. Ai babban matsala a ce ka furta ba kai magani ba shine matsala. Tunda kai ka ce ta can ka cana, ai su in ka je lissafin maganin su haka suke cewa tsakanin yin da yan ne, wani zaurance kalan nasu. In ka tafi kuma Yunani su sai su ce maka ruwa, ƙasa, wuta da kuma ɗayan namanta abu huɗu. In ka tafi Indiya su ma suna da wani abu da suke dusha da kafa da fata, duk wannan ɓangaren su ne. To shi ma Bahaushe mutum ne irin kowa yana da nasa. Da ya ce sarari sai ya raba abin biyu. Da ya tsarga abin biyu sai ya ce zafi da sanyi.
a cututtukansa. Sai ya ƙara cewa shi kansa zafin huɗu ne, shi kansa sanyin huɗu ne. Ya ce zafi shine shawara, rana, basir, can kuma sai ya ce sabara. Shine cutar da take trending a yanzu, take yawo a duniyar mutanenmu.
Wadda
Kansa, wadda ludayinta yake kan ɗau, kansa. Duk waɗannan sai ya kalle su a me yake kawo su zafi. Can kuma gefe da ya ce sanyi, sai ya ce yana da farin sanyi, yana da jan sanyi, yana da baƙin sanyi, yana da amosani. Sai ya ce waɗannan su ne 'yan sanyi. A haka Bahaushe yake kallon cuta. In ka kalli cutar duka guda 12 ce.
Me yasa ya kira wannan da farin sanyi, wannan da jan sanyi?
Yauwa, shi ya kalli wannan farin sanyi ne saboda duk abin da ya kalla da farin sanyi ya ce farin sanyi ne ya kama shi. In ka bi lissafinsa a jikin ɗan adam za ka same shi majina ta lulluɓe shi. Yau shi ya sa duk abin da kamar hunhu, yauwa, kamar iri-irin su wani ɓangaren na ciki za ka samu wani wajen akwai majina, wani wajen akwai kaza, sai ta zama wajen kamar giris tana motsa. To wannan abun duk abin da ya kama nan kawai sai ya ce farin sanyi. Na kai kuma da aka ce farin sanyi sai ka lissafa ina ya taɓa, kaza ya taɓa, to don haka kaza ne yake ciwo. In ya ce kuma baƙin sanyi shine irin ɓangaren ƙashi da jijiyoyi, shi haka ya ɗauke su. Ko in ya ƙona shi ne yake baƙi, Allahu a'lam, wannan lissafinsa ne da kimiyyarsa. Kuma a hakan ta tafi kuma a hakan yake magani. In kuma ya ce jan sanyi ya hukunta fata ne. Saboda fata ya kalle ta a ja, duk da dai fatar Bahaushe majority baƙa ce. Amma ya kalli akwai fararen, yauwa, amma ya kalle ta a ja, don haka sai yake cewa jan sanyi. Da abin da
Ko dan duk yadda aka ƙwarzana ne
yauwa, jan wani abu sai ya kalle shi a ja, sai yake cewa jan sanyi. Duk abin da ya ta'allaka da fata ya lalata ta ko ya ƙuraje ko ya daddara ta, kawai ai jan sanyi ne ya kama ɗan gidan Hajiya Asabe. To wannan shine dalilinsa. Can kuma da ya ce amosani, shi kuma amosani ko ina yake kama. Ka tsince shi a ido, ka tsince shi a ka, ka tsince shi a can, ya kai ziyara can ya dawo can ya dawo can. Haƙori. Yauwa. Amma kuma in yayi ƙarfi sai ya koma kansa. Tunda ai da kika ce haƙori, ai akwai kansar haƙori. Kaga yayi ta cinya, yayi ta cinya, yayi ta cinya, daga ƙarshe ko ka wullar da shi ko ka je a cire ma. To wannan shi ne.
Kuma na
Yauwa. Yauwa. Shi amosani ai kamar all round, ko ina yake kamawa a cikin jiki. Shi kuma zafi da ya kalle shi a matsayin shawara da kuma basir da kuma rana da kuma harkar sabara. Ai sabara ko ba a faɗa wa mutum ba ya san zafi yake kawo ta. Tunda ai narka wajen take yi. Musamman ta sarari. Za ka ga narka wajen take ta sa shi ruwa, ta sa shi ruwa. Duk abin da ko zai narka waje ai zafi ne musabbabinsa. To narkewa yake yi, za ka ga kamar wanda take kamawa a sarari. Duk da sabarar kala kala ce. Yauwa, kansa kenan. Akwai wadda a ciki take. Akwai kuma wadda take fitowa fili ta rinƙa narkar da abu. Akwai kuma wadda a cikin ake yin rikicinta. To shine. Akwai kuma irin rana wadda za ta rinƙa mai da kai kamar masu mele two kala. Kaga nan yayi yellow, nan yayi baƙi, nan yayi kaza. Rana misali abin da kenan dai zai fi fitowa da misali. Akwai kuma shawara irin wadda take kama. Ita kuma shawara Bahaushe ya ɗauke ta a abin da yake kama hanta. Ya hana ta aiki yadda ya kamata. Alamar ta sai kaga idon mutum yayi yellow.
Sai a ce shawara.
Sai a ce yayi ruwan ƙwai. Kuma shi Bahaushe misali yadda likitan Bature yake, in ka zo gabansa ka zube, kana tsayawa zai kalli alamomin zahiri. To shi ma yana da wannan alamomin da yake kalla ya gane cuta kaza ce. Ta gaba, na gaba kuma sai ya ma consultation, ya ma binciken rashin lafiya. Shi ma yana da irin nasa yadda Bature yake. Kuma shi yana da irin abin da a wasu asibitittukan ma ba a yi. Shi yana da wannan tsarin, yana da tsarin duba mara lafiya, yana da tsarin magani, sannan yana da tsarin cimaka. Saboda
yana da tsarin duba mara lafiya.
Yauwa, yana da tsarin magani, Yauwa.
yana da tsarin cimaka. To mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya.
To.
Tsarin duba mara lafiya, ya tsarin duba mara lafiya al'adar Bahaushe.
tsarin duba Yauwa. Duk inda mara lafiya in ya tinkaro shi, yasa zaka ji ana cewa tsoho, wata tsohuwa ce tana shiga gida ta ce wallahi yaron nan shawara ce take damunsa. Ko kuma a'a tana shiga da ta ga yadda yake kantarewa ta ce basir ne yake damunsa. Ta yanayin zahirinsa ko bai bayani ba za a gane cutar da yake ciki. Amma bayanin zai yi kamar adin zai yi Ƙarin zai ƙara fahimtar da Bahaushen yake da ita ƙarfi akan sakankancewa da eh bincikensa gaskiya ne. Shi yasa ake tambayarsa. A yanzu ƙwararren likita in ya kalle ka daga nesa ka taho, in dai cutar ta bayyana, zai iya cewa to kai tsaya a can wajen, ya gama da babunka. Kawai ɗan abin da zai nema a wajenka bai da yawa. Saboda wata cutar tana bayyanuwa a tare da shi ma Bahaushe yana da wannan tsarin. Daga lokacin da ya ga idonka ya kaɗa ko kuma ya ga misali kana atishawa wari yana fitowa ta ciki, duk wannan kaga warin da yake fitowa ta baki ba fa kasafai ne ƙazanta ko kuma a bakin yake ba. A'a, wani warin daga can ciki yake fitowa, yana alamta da kansa a cikinsa. Ƙarfi ne ba ta yi ba ta bayyana. To shi ma yana da wannan tsarin a duniyance. Sannan kuma yana da tsarin da na gano haƙiƙanin cuta.
Ya tattauna da mara lafiya.
Yauwa, ya tattauna meye dalilin da ya kawo cutar. Yauwa, wata cutar shi ma yana gano cewar ai zaman da yake a waje kaza ne rana ta taɓa shi. Yanzu in ka haɗa abun sai ka ga 'yan zamani suna cewa ai sinadarin kaza ne ko kuma virus kaza ne ya same shi ya faɗa masa. Shi ma yana da wannan tsarin. Shi yasa yake samo vitamin E, vitamin D afuwa ta hasken rana. Za ka ga Bahaushe tsoho a da duk ƙarfe 9 zuwa 10 yana cikin rana. Yana kwasar vitamin D mai yin Allah ba tare da ya je ya siya ba. To wannan shine lissafin Bahaushe tun a da a ɓangaren binciko cuta. A ɓangaren kuma magani, zai duba maganin da zai kishiyantar da al'amarin. Ba shi da lissafin cewar misali a da can baya da zai ɗauka a sinadarin kaza shine kishiyar kaza. Sinadarin misali bacteria ce ta farar da cuta kaza, kamar ƙuraje a jikin mata. Za ka ga ai bacteria ta farar da shi. Ba shi da lissafin wane ice ne yake antibacterial ice. Amman dai ya san yadda zai iya kashe shi. Dan haka sai ya ce a je a samo masa misali a fitar da magani. Zai ce a je a samo masa ice mai ɗaci, kamar wani fa ba duka mai ɗacin ba. Kamar ka ga darbejiya, ganyenta yana ɗaci, maɗaci ganyensa yana ɗaci. Zai yi aiki da shi ne ya dake shi ko ya samo tafarnuwa. Duka waɗannan tafarnuwa ita a karan kanta antibacterial ce. Ita wannan kundum ce ma. Ba ma sai ka tafi da ita ba, kama saka waɗannan masu ɗacin ya haɗa da mai ya goga. Kwana ɗaya biyu ka ga babu shi. To kaga tun a da Bahaushe yana da tsarin magani. In ka tafi cimaka, Bahaushe zai ce maka kai ba kana fama da cuta kaza ba, me ya kai ka cin kaza? To kaga tun a wancan lokacin. Yanzu kuma da bincike ya zo, za ka ga Bahaushen likita mai maganin gargajiya wanda ya san me yake, in ya baka magani, ma'ana ya tattauna da ya ciro cutar ya gane ta. Sannan kuma zai riƙa yin lissafin ga maganin da zan baka. Daga ƙarshe kuma zai baka masaniyar cewa kakka ci kaza, kakka ci kaza, kakka ci kaza. Yanzu ka ɗau cutar nan ta ya yake ta kansa. Ta sikila kai misali, a ɗau sikila wadda take wahal da mutane, amosanin jini.
Sikila, Amosanin jini haka.
Kaga ai kwata-kwata ita tafiyar sikila ai ba ta aiki da man ƙuli. Kana sikila kana gabzan mai a ɗan wake kai ta shansa, ai da damuwa.
Da kuma zafi ko?
Yauwa, yauwa, da zafi. Sannan kuma ba ta aiki da nama. Saboda mai protein. Irin sannan kuma akwai cutar nan ta wadda ake ta yi sau da yawa ɗin nan, ya take? Malaria.
Malaria, zazzaɓin cizon sauro.
Kaga ita ma za ka yauwa, ita ma ta zama common. Ka ga mutum an ce yinsa bakwai, yinsa huɗu, yinsa biyar. Ana samu. Wani kuma ya yi sau uku.
To me yake jawo haka?
Cimakar ya sha maganin, magani ya yi. Amma kuma cimaka ta dawo da cutar.
Kamar yaya? Zan so ka ƙara fito da wannan abin da ka ce ya sha magani.
Magani ya yi.
Kin fahimce ni?
Akwai wani
Ka sha magani.
Ya yi.
Eh, to sai kuma ka ci wani abu. Eh, to menene?
Ka gane?
Tunda ka ga malaria.
Ita ƙwayar cuta akwai abin da yake ƙarfafa ta, ma'ana ita ma ta ƙara girma a jikinka.
Na'am.
Akwai kuma abin da zai raunata ta, ma'ana ya kashe ta har lahira ko ya hana ta tasiri ya gusar da ita. To wannan shi ne. To shi protozoa take kawo malaria. Abin da yake kashe ta irin dangin sa antibacterial, in ka haɗa ka lissafa ka ba mara lafiya kamar artemether, artemisia, harkar tafa, harkar ya take da suna ta gargaji wanda bature yake haɗo nasa ya ce artemether. To in ka haɗo waɗancan, mu muka haɗo namu haɗe-haɗen aka ba shi ya mutu, wannan maganin malaria ya bar wajen, malaria ta wuce. Kan ya warke sai ya je ya sha abin da zai raya ta. Tunda ai ba lokaci ɗaya za ta mutu ba. Za ta ɗan ja wasu ko awanni ko kwanaki. To sai ya sha abin da zai ƙara ta. Abin da zai ƙara ta shine fruits.
Kayan marmari.
Kayan marmari.
Sai ya sha wannan abun, sai ya taso da wadda bata ida mutuwa ba, bata ƙarasa mutuwa ba.
Tunda dama su abincinsu Ne.
Kayan marmari. Yauwa.
An sha magani.
An sha magani.
Kwanta. An kuma zo an ci abin da yake raya su.
Yauwa, abin da yake raya su ya dawo da wanda ba su ida mutuwa ba.
To, bari kafin Malam Auwal ya ci gaba da bayani, akwai tambayar da nake so na yi.
Salisu,
Yawanci za ka ga Bature ko kuma in ce likitoci a kimiyyance ba sa yarda da ciwon sanyi. Shi kuma Bahaushe ya yarda akwai ciwon sanyi. Ko da ƙaiƙayi yanzu mutum jikinsa ƙaiƙayi yake, sai ka ji Bahaushe ya ce ai sanyi.
Yauwa, sai ya ce jan sanyi ne.
Eh, da sanyi.
Shi a lissafinsa, ai shi Bahaushe ya tattara abin ne ka san kin san Bahaushe shi mutum ne mai son sauƙi a furci. Duk wata doguwar kalma datse mata farko da ƙarshe yake kawai ya ajiye ta, ko kuma wani abu mai tsayi. Kamar in ya aro kalma a Larabci ko a Turanci, in ya ga za ta wahalar da furucinsa, kawai sai ya gutsire ta, sai ya furta mata kaza. Ko sunan mutane. Yanzu in ka ɗau kamar harkar ta kamar bokiti, ai asalinsa kamar kalmar Turanci bucket, da ya ga zai wahala kawai ya ce bokiti. In ka ɗauko irin su suna kuma wanda muke rayuwa kamar Namandi, Namadi, Namadi. Kaga ai asalin sunan in ka bi shi misali na mutanen da muke rayuwa da su, wani irin sai sun fara furta sunan da can maƙogwaro sai su furta shi a gaba, kawai ya ajiye shi Namadi. To shi ma haka yake wa sabgar lafiya, kawai sai ya tattara waje kaza ya ce kaza. Amma in ka zo maganin ya bambanta. Yanda ya ce jan sanyi, ya kalli fata. Ai akwai fatar da tsagewa take, maganinta daban zai ma. Akwai wanda kuma ƙuraje ne yake fitowa, maganinta daban zai ma. Akwai kuma wanda koɗewa take, maganinta daban zai ma. Amma complete sai ya kalle su kawai ya ce musu jan sanyi.
Kira su da sanyi.
Eh, a magani yake bambantar da fasaharsa, a suna ya musu dunƙule ɗaya.
Na.
Wannan shi ne.
To Salisu, a karo na biyu bari mu je mu ƙara shan ruwa, idan mun dawo sai mu ɗora. In mun dawo za mu ɗora ne dangane da abin da ya shafi abincin da ya kamata mutane yanzu su waiwaya waɗanda aka baro a dauri waɗanda kuma za su ƙara wa mutum lafiya.
Masha Allah. Yauwa. Shi ne dai. Shi ne dai.
Masu kallo da sauraron Zauren Adabi da ke cikin shiri na musamman a gidan talabijin da rediyo na Muhasa da ke yaɗa shirye-shirye a lamba 170 a decoder Star Time. Yayin da kuma ake sauraron mu a tashar mu ta FM akan mita 92.3, barkanmu da dawowa. Sunana Muhammad Awal Suleiman ta cikin shirin Zauren Adabi tare da
Binta Abba Yakasai.
Sai kuma babban baƙonmu Tuma Salisu Nagari, kamar yadda na ce idan mun dawo za mu dubi abincin da Bahaushe yake da shi, wanda a matsayinka na masanin cututtuka da magungunan Malam Bahaushe da za a baiwa mutane shawara a wannan lokacin da muke ciki su riƙa amfani da shi.
Salisu Nagari.
Amma kafin nan akwai suka da ake yi wa magunguna na Malam Bahaushe. Me yasa ake cewa kamar in ka fiye shan magungunan gargajiya za ka kamu da ciwon ƙoda ko ciwon hanta?
Cuta Haka ne.
A zahirin gaskiya.
Gaskiyar lamari haka ne. To abin da yake faruwa a wannan shine, misali wannan matsala ma babba ce wadda duniya take ta yawan tattauna ta. Yanzu in ka ɗau maganin Bahaushe, ai yana da illoli daban-daban. Yadda waɗancan nasu yake da side effect, har a wani lokacin suke rubuta a takarda side effect ɗin kaza kaza ne, magani kaza. To shi ma na Bahaushen yana da side effect, amma fa side effect ɗin yana wajen wanda ya haɗa maganin. Misali, ai babu wani tsiro da yake da side effect matuƙar da yake da cutarwa zai cutar da kai.
Wato zai
Matuƙar wanda ya ba da shi ya ba da shi a doron awo.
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 Wato aunawa.
Aunawa, Kimanta.
Kimantawa. Na'am.
Kuma tafiyar Bahaushe tana lura da magani mutum uku. Su kenan wanda ake nuna da su. Yaro, tsoho, mace mai ciki. Duk wani mai haɗa magani, pharmacology kenan ko? In dai baya kiyaye wannan tsarin mutum uku, to zai iya sauka daga doron nan na shari'a da take cewa amana biyu tana hannun likita, kar ya salwantar da ransa, kar kuma ya bayyana sirrinsa. To in dai bai kiyaye wannan tsari ukun ba, To gaskiyar lamari, ko da bai bayyanar da sirrinsa ba, to zai iya salwantar da ransa, kuma shi yafi komai sauƙi. To ai akwai icen da zaka ga masu maganin Hausa, masu maganin gargajiya suna cewa wancan zaka je ka shanye. Haba malam. Ai ko azumi aka yi akwai gejin.
Wato da ya ce wancan zaka je ka shanye.
Eh, jarka guda zaka ga sun ba mutum. Sun ce ka je ka dinga sha, wai ka mai da shi ruwan shanka. Dole a yaƙe ka, dole a furta baka iya ba, kuma baka da hujjar da zaka kare, tunda kai kawai kana yi ne misali irin tsarin nan na Bahaushe kamar ra'ayatan nasu.
Kawai da ka ga
Kawai na ga
Shi ma a tsarin Hausan ai akwai ƙa'ida na shan
akwai awo.
Dole.
Yauwa, awon shine muke lura da abu uku: na yaro, na tsoho da kuma na mace mai ciki. In kai ganganci ka ba yaro awon tsoho, a awon mai lafiya cikakke, to za ka iya ba shi matsala ko ma ya rasa ransa. Shi kansa tsoho in ka ba shi awon mai lafiya cikakke, komin lafiyarsa, Yauwa, za ka iya ba shi matsala kuma shi ma ka tura shi ƙiyama.
Misali wanda ba tsoho ba.
Mace mai ciki ita tafi komai hatsari. Ita kuma in ka ba ta maganin da bai dace da ita ba, ita kuma za a iya ɓari ko wani da ɓarin da itan duk Allah ba mu alheri.
Wato Salisu, in na lura inda ake samun matsala ake cewa maganin gargajiya na da matsala wurin awo ne.
Wurin awon, kuma awon waye ya bayar? Wani zai baka ne, akwai maganin da zaka gan shi an ce maka ka ɗauke shi ka sha misali rabin kofi. Wani kuma za ma su ce maka yadda baturen ya auna da murfi, su ma za su ce maka ɗau murfin. Saboda sun san sinadaran da suka yi aiki da su sun taƙaice su a ciki.
In ka lura, Salisu, da kai wannan maganar sai na tuna akwai lokacin da mai ɗakina ta je wurin irin masu maganin Yarbawan nan. Sai aka bata murfi irin na magani na Bature.
Yauwa.
Ita ta bata.
To.
Ɗauka ta yi ta bata, ta ce wannan shi za ki riƙa ɗiba kina bashi.
Kaga awo.
Me yasa mu ɓangaren mu Hausawa ba a yin wannan?
Muna yi, an karanta ne. Saboda yanzu sana'a ce wadda kowa ya ga dama shiga yake. Ai in dai ka yarda da cewar mashin ɗinka zai lalace, ka tafi wajen bakanike.
Ba a zuwa a nemi ilimin
Ba ka kai shi farm center wajen mai gyaran waya ba. Sannan kuma misali a gidanka zai ruguje, ka je ka nemo magini, ba ka je ka nemo kafinta ba. To ya kamata lafiyarka ma ka kula da ita. Ka san wa ka tura ita, wajen wa ka kai ta, waye zai duba ka.
Salisu, mu koma ta magana ta ƙarshe dangane da abin da ya shafi abincin da muke ci, tunda kaga kayi magana ka ce cuta, cimaka da magani.
Yauwa.
To mun gama da maganar magani, kuma kamar ka taɓa bayyana mun cewa magani fa ba shi ne ma abin da ya fi tasiri ba fiye da cimaka.
Ina, ba shi ne ba, ba shi ne.
Zan so mu rufe da wannan.
Ba shi ne ba. Ita cimaka ta Bahaushe tun da wuri. Akwai tsohon da ƙarshen ta in ka je ka same shi, yaushe rabonsa da zuwa asibiti wajen likita. Ƙila sai ya zauna ya jima ya ce ka dawo da azahar ya yi tunani. Saboda mene ne? Ya ma manta rabonsa da ya shiga asibiti. Saboda ya kula da cimaka. Kuma aikin wahalan nan baka fi shi yi ba. Saboda mene ne? Tsarin cimakarsa tana kan layi bata sauka ba. Da waɗancan bature suka zo da balanced diet. Ai tun a da Bahaushe yana da tsarin cimaka. In ka ɗau abincinsa misali wanda ya fi zama gama gari na gidan Bahaushe, tuwon dawa. Ka ɗau dawar, ai carbohydrate ce. Ka ɗau wannan miyar da za a yi ta aka sa mata mai. Ka ga mai ai yayi replacing, yayi madadin fat and oil.
Kuma ga wake.
Ka saka wake ya koma protein. Da haka a balanced diet ya tabbata.
Sai kuma ka ɗauko kuka.
Kana saka kuka, ita kuma wannan sai ta baka antibacteria, antivirus. Ka sha family planning ɗin ya ƙi.
Ita kukar.
Kuma ai a ɓangaren mata ma, Malam Salisu.
Za mu dawo. Akwai abin da ma Salisu ya faɗa. Wato idan mutum mai shan
Ba ruwa na suka kama ka.
Wato idan mutum na shan kuka,
Wasu cututtuka ba za su yi ba.
Ba su kama shi ba. Ba ka so ne wancan magana. Salisu bai so fito da magana su na cewa ka je ka
Kai ta shan kuka.
Ka ta shan kuka, ka sha family planning.
Wacce da wacce?
Wato tana iya hana maganin family planning yi saboda
Kuka Ai ba zai ba, ba za ta bar shi ba.
Ai akwai kuka kala biyu ce ai.
Da wacce da Da wacce da wacce?
Bai Akwai kuka wadda ake kaɗawa, akwai kuma kuka wadda ake sha kwalba.
To, da Kwalba.
Wannan ai kwalba daban. Kwalba ai tana cikin kamar 'ya'yan bishiyar kukar.
Wato kin ji falala ta miyar kuka.
To fa.
Eh. To sai
Ai, Malam Salisu, akwai wani abu da nake so in tambaye ka mu a ɓangaren mata.
Hajiya.
Misali yanzu ina son na nemi kuɗi. Zan zauna in ƙirƙiri kawai magani. Ka san dai maka dai bayani, na san maybe ka fahimta.
Ina jin ki.
A ɓangaren mu na mata zan zauna in samo cimaka.
Da zan ce zan haɗa gero, dawa, aya, dabino, ka gane? Sai in ce bari in haɗa wannan.
A haɗa kayan kwaɗayi.
To kuma Yawwa, a haɗa kayan kwaɗayi. Kuma irin wannan akan samu wani sinadarin ganyen da zaka ji an ce bari a saka a ciki. Mu kuma mata da jin haka sai ka ji an ta tafi an rububi a wannan. To akan haka ana samun irin wannan matsalar, zaka ga wata idan ta sha irin wannan abin sai ta ɓarke da gudawa.
To ai so tari an haɗa abun ne ba bisa doro na ƙiyasin falsafar magani ba. Kawai an haɗa shi ne ta buƙatar ɗanɗano ko buƙatar abinci ko buƙatar neman kuɗi.
kuma neman Yawwa.
Ka ga mutum, ai lafiyar ce yanzu kusan kasuwancin ta ake.
Haka ne.
Ka ga mutum ya haɗa abun da bai da tabbacin yana yi. Bai da tabbacin meye hujjarsa. Da za ka ajiye shi ka ce masa to ka haɗa kaza, ka haɗa kaza, ka haɗa kaza, ɗan yi mana bayani.
Wani ma a kafar sada zumunta zai gani.
Yauwa. Wani ma Yauwa, wani ma tsinta ya rubuta ya saka kawai sai ka kinkima ka sa.
Sai ce bari ya yi.
Kuma maganar da nake so dai in ƙarƙare da ita ta maganin uku, saboda ana hauka a wajen nan. I'm sorry, na yi aiki da wata kalma. Ana rashin lissafi. Shi tsoho ana auna shi ne da yaro. Saboda me? Garkuwar jikinsa ta yi ƙasa.
Ta dawo irin ta
Ta dawo irin ta yaro. To sai ka ba shi ma'auni ɗaya da na yaro. Shi kuma matashi mai ƙarfi shi za ka ba full dosage, ma'ana cikakken awo. Shi yaro ka ba shi, in za ka ba misali matashi cikin abu ɗaya, kamar misali ka sa misali cokali ɗaya. To shi yaro ka ba shi rabi. Tsoho ma ka kira shi ya dawo yaron ka ba shi rabi. To su kansu masu matasan ai kala kala ne. Akwai over, akwai obese, akwai kuma na farko normal. Ai Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa abu. Wanda nauyinsa in ka lissafa nauyinsa da awonsa bisa lissafi za ka gano a normal yake ko a over ko a obese. Wanda yake normal shi za ka ba awo ɗaya cif da cif. Wanda bai zama ƙato ba.
bai zama ya
Wanda kuma ya zama ƙato, gashi matashi gashi ƙatoto, to shi kuma sai dai ka ba shi awo 1.5, ma'ana ya ɗara na normal. Wanda kuma ya kasance ƙibar tasa alhamdulillahi ta yi ƙarfi da yawa, ya yi ƙato da yawa, kuma gashi a shekarun matasa. To sai ka ba shi kuma awonsa ya ɗara na waɗancan. Amman tsoho da yaro awonsu ɗaya. Mace mai ciki kuma sai ka kula. Wani sinadarin ka bata, musamman sinadarin da zai sakar da ciki, to za ta haife shi lokaci bai ba. Kuma zai iya zuwa a mace, zai iya zuwa ba a wannan ba. Kamar irin sinadarin nan da kawai mutum yana aiki da basir sai ya je ya kinkimo flasko ko guna. Ya ce wai ai ya ji an ce flasko yana maganin basir, shi kuma tun jiya bai kashi ba. To in dai ya sha shi ba doron awo ba, ina jin sai dai ya sa kujerarsa a jikin banɗaki. To ya riƙa shiga kenan ko da ba zai ba, saboda cikin ne zai ta bada sauti. Saboda me ya saka yauwa a je a rage.
Kaga lokaci yana hararan mu ƙwarai da gaske. Ka ɗauko batu na abincin da Bahaushe yake ci a da, ka ɗauko misali tuwon dawa da miyar kuka. Inda kake magana kan balance diet.
Balance diet.
Ɗan ƙaro mai yiwuwa kayan marmari na Bahaushe
Akwai kuma kayan marmari na Bahaushe kamar irin su dangin su zogale. Wannan duniya ma ta gama tabbatar da shi. Akwai iri-irin su dangin su lansir. Za ka ji in ka shinshina shi yana da ƙarfin da zai iya maganin sanyi, saboda me? Za ka ji sinadarinsa yana tashi samfurin jijiyar zogale. Yana ɗan yaji yaji yauwa in ka shinshina shi. To wannan shi ma yana alaƙanta cewar, saboda shi Bahaushe fa kullum yana aiki ne da lissafin magani, yana la'akari da wasu al'amura ko binciken magabata ko kuma a'a da me kama ake ƙota. Ai magani ice kaza yi kalar gaɓa kaza. In ya samu ice mai kalar hannu, sai Bahaushe na da sai ya ce wancan icen zai maganin cutar hannu, sai ya ɗauko ta. In ya samu ice mai samfurin ido, sai ya ce wancan idon zai maganin cutar ido. Ɓangaren da mai kama ake ƙota. Binciken kuma magabata shine harkar laƙani misali. Ya yarda da binciken da aka yi wajen da na haka in ka haɗa kaza da kaza zai baka maganin kaza. Akwai kuma binciken da za ka bi ka lissafa ka gano sinadari kaza da kaza ne yake yi a ciki. Shine na ɗalibai na yanzu. Saboda mai magani ai kala uku ne. Akwai ɗan na gada, akwai kuma ɗan na koya. To ɗan na koya ɗin shi ma uku ne.
Akwai taka haye?
Taka haye kuma wannan ai masu kisa ne.
Masu kisa su ne 'yan taka haye waɗanda ba su koya
Ɗan na gada su ne dangin su wanzamai, maƙera, masunta, masaƙa, su sun gaji ba da kowane gida nan ka ɗauka akwai abin da suka fi ƙwarewa. Ba lokaci ne. Sannan kuma in ka duba ɗan na koya shine wani zai ka ji cutar ce ta same shi, sai wani Ya zo ya sanar da shi maganin cutarsa, sai ya haddace, yi maganin, ya kuma duk wanda mai irin cutar nan sai ya sanar da shi wancan abin da aka faɗa ya warke. Wani kuma ba haka ba ne, a cutar ce ta same shi, sai yake zuwa yake ta laluben magani da kansa. Da ya har ya samo wancan bai bi wancan bai bi wancan wancan yayi, sai ya riƙe wancan yana yi, sai ya aiki da shi. Akwai kuma wanda aji ya je ya zauna, aka biya masa, aka warware masa kaza maganin kaza ne kaza, ya riƙe ya iya, ajin ya ɗan bashi wannan wata ya sanarwar ya iya. To a nan gaɓan nake so na yi addu'a ga malaman da suka koyar da mu, tunda ni ban zo a gidan waɗancan maƙera masunta, a kawai rayuwar mu muke yi da buƙatar a san wancan ilimin. Sai muka yi aron hannu.
Aka je aka nemi
Yauwa, aka je aka nemi ilimin ta hannun dattawa mutanen kirki, malamanmu na makarantar mu. Sun san kansu. Akwai Dr. Sharu Kabiru Ɗandago, Allah ya saka masa da alkhairi. A cikin ma babban ni ƙoƙarin da kullum nake kallonsa da shi, abin da ya mana na binciken itatuwa masu guba. Akwai icen da in kai aiki da shi awo kaza za a tafi ƙiyama. Wani abu in kai aiki da shi zai sa ka maye, wani abu in kai aiki da shi zai sa ciwon ciki, wani abu in kai aiki da shi zai baka matsala wadda ya ka dangane da tiyata. Wannan yana cikin babban kullum abin da in na tuna akan Malam Sharu nake daɗa cewa Allah ya saka masa alkhairi. Akwai kuma Malam Auwal Shehu Adaka, shi kuma yauwa ya mana ƙoƙari akan fito da kimiyyar Bahaushe jingim. Akwai kuma malaman zaure wanda na yi karatu a wajensu, irin su Malam Usman da kuma babban namu Shehu Malam Mai Ishiriniya. Allah ya saka masu da alkhairi.
Dr. Salisu, za mu samu lokaci mu dubi itatuwa masu guba. Lura da cewa yanzu ana yawan cewa komai magani ne, a ce maka haɗa kaza da kaza.
Shi ne.
Mai yiwuwa idan mun samu lokaci yadda Malam Bahaushe yake rayuwarsa da kuma itatuwan da yake mu'amala da su amma suna da guba, kila a kauce waɗansu daga cikin matsalolin da ake fama da su.
Haka ne. Shi ne dai. Kuma wasu ma muna rayuwa da su fa, ba fa a nesa wasu suke ba. Yau wasu suna ma aiki da su.
To ina ganin A madadin babban bakon namu Salisu Nagari da abokiyar tambaya ta Binta Abba Yakasai da kuma shugabancin gidan, sai Abubakar Ɗanladi Khalifa wanda ya yi ta mana hidima da na'ura, da ita kuma Humair Tijjani Abdulkadir ta lura mana da ɓangaren rediyo.
Salisu ne. Na'am.
Ni Muhammad Awal Suleiman da na jagoranci shirin ya zo kamar yadda kuka ji shi kuma kuka kalle shi kamar yadda kuka gani, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Muhasa a duk inda kuke. Za ku iya sauraron mu a duk inda kuke a duniya ta www.muhasatvr.ng. Idan kuma kuna nan Kano, za ku iya sauraron mu akan mita 92.3 a zangon FM. Za kuma ku iya kallon tashar Muhasa a duk inda kuke a duniya ta tashar mu ta YouTube at Muhasa TBR. Muhammad Awal Suleiman ke cewa a huta lafiya.